Kai mai da'awa ko mai wa'azi, ba dukkan abin da mutum ya tambaya ba ne zaka bashi ansa. Bayan yayi tambaya, zaka ga me yafi buƙata kuma. Kafin ka bashi ansa, sai ka faɗa masa dangin abin da yake buƙata kafin amsarsa. Sahabbai sun tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ruwan teku ma iya alwala da shi? Wani lokaci muka hau jirgin ruwa, gashi muna tafiya cikin teku, ruwan da yake tare da mu na sha ne, in mun sha ba mu da ruwan alwala, in mun yi alwala da shi za mu ji kishirwa, ruwan teku kuma gishiri gare shi ba iya shayuwa. Shin za mu iya alwala da ruwan teku? Dan Allah in kai ne, me zaka ce? Sai ka ce eh, za a iya yi. Magana ta riga ta kare ko? Sai manzon Allah ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Ya faɗa musu abin da suka tambaya, ya ma ba su abin da ma ba su tambaya ba. Yace ai ruwan teku mai tsarki ne. Faɗin sa cewa mai tsarki ne ya fi faɗi sama da ya ce musu i za a iya alwala da shi. Domin da sai su sake tambaya, za a yi wanka da shi? Ce i za a yi wanka da shi. In tufa, in najasa tufa ya shiga cikin najasa, za a iya wankewa da ruwan teku? I za a yi da shi. Za a yi kaza kaza? I za a yi. Sai a yi ta yin wannan. Amma da ce huwa tahuru ma'u, ruwansa mai tsarki ne, ma'ana abin da kuka tambaya da wanda baku tambaya wanda za a yi da shi. Sai kuma ya ƙara wani abu, alhillu mai tatuhu, duk abin da yake ciki ya mushe ya mutu kuma halal ne a ci. Ga wannan matsala da buƙatar su san hukuncinsa, tunda suna tafiya cikin teku, kila abinci zai kare musu, yadda ruwa ya kare abinci ba zai iya kare ba. To sai aka gamu da mushen kifi, sai aka je aka gamu da agwagwan ruwa, sai aka gamu da wata katuwar dabba cikin ruwa ta mutu ga ta huhu a saman teku, za a ci ko ba za a ci ba? Saboda kar wata rana sake dawowa sai wannan tambayar, sai manzo Allah ya hada musu gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, sallallahu alaihi wasallam. To kaga su abin da suka tambaya